As you can see, the bride is coming. Woo! Hello. As you can see, ga amarya nan tana tafiya kan kujerarta. Yes. Thank you, thank you. Da Allah a bar amarya ta je ta zauna.
Mama, Allah ku ɗan gyara da Allah.
Yauwa. Yauwa. Ya kamata a ce mun fara kiran Allah. So dan Allah dan Annabi, ina mamanmu Hajiya Aisha Manir Matawalle ta zo ta buɗe mana taro da addu'a. Please, if you are closer, please come closer and collect the mic and give us an opening prayer.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah ya sanya albarka a auren, Allah ya kaɗa fitina, Allah ya haɗa kansu, Allah ya bayar da zuriya mai albarka. Yadda muka zo lafiya, kowa Allah mai da shi lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sai gbogbo àlejò tó wà ńbí, ẹ káàsán, ṣé dáadáa lẹ dé ni? Masha Allah, barakallahu fikum. Wajibi ne duk wanda zai aurar da 'yarsa ya yi mata nasiha. Zaman aure ba abu ne na wasa ba. Aure addini ne, aure ibada ce, aure hanya ce wanda annabawa suka bi, kuma mutanen kirki ma duk aka same su dalilin aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya aure, faqad istakmala nisfa dinahu, rabin addininsa ya cika, sai ya ji tsoron Allah da rabi. Saboda haka alhamdulillah, yau 'yanmu ta rabauta. Sannan yau Allah ya tsame ta daga rukunin miskinai, saboda manzo Allah ya ce miskinan miskinan, wato miskini ne miskini ne wanda duk yake da ba shi da aure, ko da kuwa ya mallaki kuɗin duniya. Haka na mace ma idan ba ta da aure, komai dukiyarta miskiniya ce. Saboda haka a nan 'yata 'yar ƙarama nake kiranki da cewa Ki ji tsoron Allah wajen kula da mijinki, ki riƙe shi hannu biyu, ki ririta shi, ki kuma kula da shi, ki kuma yi masa biyayya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk matar da ta yi salloli biyar, ta yi azumin watan Ramadan, ta kare farjinta, ba ta zina, ta yi wa mijinta biyayya, Allah zai ce ta duba ƙofar da take so ta aljanna ta shiga ta duk wacce take so. Saboda haka aure hanya ce ta samun aljanna. Ina fata 'yata zaki wannan ƙoƙari, ki zama mai biyayya na ɗaya, amma a cikin bin Allah. Sannan ki kiyaye da cewa mijinki na da haƙƙi a kanki, a wajen ki kiyaye kanki, kada ki yadda wani ya shiriri ta. Dama mun miki kyakkyawar tarbiyya, alhamdulillah. Na biyunsu, ki kiyaye duk wanda zai shigo gidansa, kar ya shigo sai da izininsa. Sannan ki kiyaye amanar da ya baki, ki kulla zumuntar 'yan uwansa, ki ji tsoron Allah, kuma ki tsaya akan tarbiyyar da aka baki ta tsafta da godiya. How little it is ya kawo, ki ce kin gode. Wannan zai sa idan ya samu da yawa sai ya kawo. Sannan har ila yau ki zama mai damuwa lokacin da yake damuwa, ki zama mai rarrashinsa lokacin da ransa ya ɓaci, ki zama mai iya girka different varieties of food, ta yanda idan ya zo gida ba zai so ya fita waje ya je restaurant ya ci abinci ba. Wannan wajibi ne a kanki ki kula da haka. Sannan ki iya rarrashi a lokacin da kika ga yana cikin damuwa. Insha Allahu za ki zauna da shi lafiya matuƙar kika yi masa waɗannan hanyoyi na biyayya. Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Sannan ina miki nasiha da cewa wajibi ne lokacin da mijinki ya bukace ki, ki miƙa masa wuya, amma ki sani cewa sai ta inda Allah ya umarni. Haramun ne mace ta yadda mijinta ya sadu da ita da dubura. Wajibi ne sai dai ta farji, ta gaba ko ta baya, wannan style ne, babu laifi. Sannan a kiyaye da yin tsarki kafin saduwa, a yi alwala, sannan a yi addu'a: bismillah, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Sannan kada ku manta dukkaninku da hidimar da iyaye suka yi muku har kuka kai wannan rana. Ki kiyaye iyayen mijinki iyayenki ne, shi ma ya san iyayenki nasa ne. Wannan ne zai ba da a zauna lafiya fitina. Allah ya sa a zauna lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Thank you. Please, a round of applause for my mommy, please. Yalla a tafa mata.